Babun fil yaqini wat tawakkuli, hadisi na 80 a cikin littafin, hadisi na 7 a cikin babi. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا فلان، إذا أويت إلى فراشك فقل: اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت، وبنبيك هو نبيك الذي أرسلت، فإنك إن مت من ليلتك مت على الفطرة، وإن أصبحت أصبحت خيرا. متفق عليه. وفي رواية في الصحيحين عن البراء رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أويت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة، ثم اضطجع على شقك الأيمن وقل، وذكر نحوه، ثم قال: وجعلهن آخر ما تقول. أبي أمارة، akan ce kuma Abu Amr, ko dai Abi Umara ko Abu Amr ko Abu Tufail, alkunya uku ake gaya masa: Abi Umara, Abu Amr ko Abu Tufail. Shine Albara Ibnu Azibin. Albara, Albara'u ba Albarra'u ba, Albara. Wannan shine fi inganci, bara'u ba barra'u ba. Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Shi Bara ibn Azib sahabi ne daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo yaƙin Badar ya taho ya ce zai shiga, aka ce ka koma, baka isa ka shiga yaƙin Badar ba. Kenan lokacin da aka zo yaƙin Badar a Madina yana cikin ƙananan sahabbai yara wanda ma shekarunsu ba su kai su halarci yaƙi ba, shi Bara ibn Azib. Kuma yana cikin sahabbai wanda suke da hadisai masu tarin yawa. Ko a islamiyya zaka ji ana anil Bara ibn Azib, anil Bara ibn Azib. Farkon yaƙin da ya fara halatta shine yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud kawai ya fara halatta, ya je bai'atul Ridwan. A cikin Sahih Bukhari, Bara ya ce annabi ya zo Madina sallallahu alaihi wa sallama, ya yi hijira. Ya ce lokacin da annabi ya zo Madina ne na koyi sabbi hisma rabbikal a'la. Kun ga kenan yaro ne. Ya ce a gabakin annabi da ya yi hijira yake karanta sabbi na koya, da kuma wata sura daga cikin surori ta al-mufassal. Shi Bara yana da hadisai kusan guda 305 da aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Guda biyu a cikinsu Bukhari da Muslim suka ruwaito su. A Bukhari ya taƙaita da guda 15 a ciki, Muslim shi kuma guda shida kaɗai ya ruwaito. To shi Albara ibn Azib ya ce manzo Allah yana cewa ya wane, wasiya yake bayarwa. Yanzu nan hadisin zai koya mana abin da musulmi ya kamata yi in zai kwanta bacci. Ku gane cewa mu musulmi ne, muna da ƙa'ida, muna da doka, muna da shari'a.
Ma'ana akwai abin da aka ce mu yi, akwai abin da aka ce kar mu yi. Zaman lafiyar musulmi shine kullum idan shari'a ta ce ya aikata kaza, to ya yi iya ƙoƙarin sa ya aikata. Fattaqullaha mastata'tum. Duk abu na ibada in aka ce a yi, to ƙoƙarta iyayen da za ka iya yi ka yi. Amma in hani ne, to shi kan wannan ba a cewa ka yi kaɗan ka bar saura, a'a, kurin ka bari. Kama a ce kar ka sha giya, sai wani ya ce to ka daure ka rage sha, ka sha a wata sau biyu sau uku, duk dai haramce. Da wanda ya sha wata sau biyu da wanda ya sha sau ɗaya da wanda ya sha sau 100 sunan su mashayin giya. Zina ka daina gaba ɗaya, kar ka ce to bari ka ɗan taɓa kaɗan dai da hankali ka daina. In dai hani ne kawai ka bari, amma in aiki ne na ibada to ka yi iya daidai gwargwado. Wannan shine adalcin shari'a. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya kai wani daga cikin sahabbai ya nuna, yace idza awaita ila firashika, idan ka zo zaka kwanta a shimfiɗarka, shine idza awaita ila firashika, admamta ila firashika kenan, ana nufin shimfiɗa inda zaka kwanta. To kayi addu'a, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ka ce ya Ubangiji na miƙa zati na zuwa gare ka. Lokacin da ka kwanta sai ka ce ya Allah, zati na, raina na miƙa shi gare ka. Ko da baka iya larabci ba, ka yi da Hausa kafin ka koya da larabcin. Na miƙa zati na zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. Shine ake so musulmi ya kwanta ta ɓangaren dama kuma ya kalli ainihin wato duk inda da yake damansa ya kalli gabansa haka yana kwanci. Na miƙa fuskata zuwa gare ka, wa fawwattu amri ilaika, na fawwala al'amari na zuwa gare ka, na dogara gare ka, tawakkali kenan. Dukkan sha'anina na duniya da lahira komawa ke gare ka. Wa alja'tu zahari ilaika, alja'tu asnattu, na jingina gadon bayana zuwa gare ka ya Allah. Ina neman kulawarka, kai zaka kare gabana, kai zaka kare bayana. Shine ma'anan alja'tu zahari ilaika, ina neman ƙarfi daga gare ka kenan. Da abin da ka dogara da shi ba kana neman ya baka kariya bane, to kana nufin Allah ka bani kariya. Ragbatan, ina mai kwaɗayi a ladanka, wa rahbatan, ina kuma mai jin tsoron uƙubarka. Ragbatan, ina roƙonka ban lada, wa rahbatan, kuma ina gudun azabarka ya Allah. Ilaik la malja'a, babu masakaɗa, ba madogara, ba mafaka gare ni, wala manja, babu wajen zinil mustaqar. Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a, kun ganta? Iyakacin ta kenan, ‘yan layuka ne biyu uku. Duk wanda ya karanta wannan addu'a, Allah ya rubuta masa mutuwa a wannan bacci da ya kwanta. Daman za ka kwanta ko dai da rana ko da daddare. Idan ya mutu, fa in mitta, mitta bi kasr mim, mitta in ka mutu ko mutta kamar yadda ake karantawa, min lailatika, a wannan dare, mitta alal fitrati, to ka mutu akan musulunci kuma ka mutu akan imani. Fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha kenan. Shi yasa manzo Allah ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna. Duk wanda ƙarshen zancensa a duniya la ilaha illallah ne, to nan zai shiga aljanna. Abinda wannan hadisin yake nufi, duk wanda Allah ya masa arziki ya cika da kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah, to dan aljanna ne.
Ba ana nufin yana mutuwa zai shiga aljanna ba. Zai iya yiwa yana mutuwa shiga aljanna, zai iya yiwa kuma dai akwai wasu laifuffuka da zunubai da yake da shi, amma duk rintsi, duk inda za a je a dawo, to zai shiga aljanna. To shi ribar mutum ya girman gaske shine khairan ajran. Hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A wata riwaya cikin Bukhari da Muslim daga Bara din ya ce manzon Allah ne ya gaya mini in karanta wannan addu'a. Yace idan ka zo matja'aka, a wannan riwayar ya ce firashaka, a wannan ya ce matja'aka, makwanci. Fatawadda wudu'aka lis-salah, kayi alwala irin ta sallah. Kun ga a wancan riwayar ta farko ba a ce ayi alwala ba, amma a wannan riwayar an ce ayi alwala. To wannan kuma shi ke nuna mana muhimmancin musulmi idan zai kwanta ya alwala. Me za ka rabu da shi? Alhamdulillah, Allah ya hore yanzu gaban ɗaki ga gado, self content, gaban ɗaki ga da ka shiga kawai famfo za ka buɗe, kana zaune za ka yi alwala. Akwai famfon ƙasa, akwai na tsaye, akwai na tsugune. Kurin yi alwala ka kwanta, sai ka karanta wannan addu'ar. To wannan shine haƙiƙanin yaƙini da tawakkali. Yace sun mattaji ala shiqikal ayman, ka kishingida a ɓangaren ka na dama. Yace wa qul, ka faɗi wannan addu'a kamar yadda yayi bayani. A waje alhunna akhir ma taqulu, sai ce kuma ka sanya wannan addu'a ta zama ita ce ƙarshen abin da zaka ainihin wato faɗa. Abin da wannan hadisin yake koya mana, ya koyan uwana, shine a koya mutane alheri. Yana da kyau a koya mutane alheri, kada a yi musu ruwar alheri. Wannan kaga ashe a ce mutum ya karanta addu'a in ya mutu, ya mutu akan imani, zai shiga aljanna, ai kaga babban alheri ne. Sannan musulunci ya himmatu da rayuwar ɗan adam da kuma al'amura na ibada, rayuwarsu, tafiyarsu, ranansu, darensu da baccinsu duka. Har in za ka kwanta bacci ma an koya maka me za ka yi. To shi yasa kun ga musulunci addini ne na gata. Yanzu kafiri arne faɗuwa kawai yake a gado, ya ta ihu, ya ta birgima, in ƙazanta ta fita a jikinsa bai san tsarki ba. Kai ku an koya maka tsarki. In za ka yi addu'a an ce in za ka kwanta ka yi alwala. Saboda da yawa akwai wanda daga bacci suka wuce ba. Me hikimar kai alwala? Kana nuna ka miƙa lamarinka ga Allah kuma ka yi tsarki. Ko da Allah zai kawo maka mutuwa, kaga ka tafi da alwalarka. Sannan wannan yana nuna mana cewa lalle ana so in za a kwanta bacci a rinka kwanciya ta ɓangaren dama, in dai da hali. Duk birgimar da mutum zai koma meye mutum zai a ƙarshe dai ya koma ta ɓangaren damansa. Duk da nadannan waya da za ka yi da duk abin da za ka yi, ƙarshen baccinka ne ya zama ka kwanta ta ɓangaren dama. Sannan waɗannan kalmomi na addu'o'i ya zama su ne na ƙarshe abin da za ka rufe kenan. Ba a so bayan ka yi addu'ar kwanciya bacci ka je kuma ka kama harkoki danne-dannen waya, buge-bugen waya, surutu, bayanai, ka je can ka dawo. A'a, waje alhunna akhira ma taqulu, ka sanya su ne abu na ƙarshen abin da zaka faɗa. Sannan su masu imani, kullum mai imani yana komawa ga Allah. Yanzu kun lura da wannan hadisin ya nuna gaba ɗaya mumini shi kan komai nasa ga Allah yake komawa. Kuma shi Allah abin da ya fi so kenan, kuma ya fi ba da taimako ga masu irin wannan. Duk wanda ya sallama ya ce shi ya yarda Allah shine mai masa komai, kuma ya gaya wa Allah cewa shi ɗin shine mai masa kuma shine isasshen sarki, to zai ga ikon Allah da mulkin Allah, kuma zai ga taimakon Allah. Ka riƙe wannan addu'ar, za ta yi maka amfani. Kuma tajdidul ahdi ne wa Allah, kyautata ko jaddada alƙawarin imaninka ne tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kana nuna kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Abi Bakar as-Siddiq, an ruwaito daga Abi Bakar as-Siddiq, Abdullahi bin Usman ibn Amir Ibn Umar ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Taymi, وهو وأبوه وأمه صحابة رضي الله عنهم، قال: نظرت إلى أقدام المشركين ونحن في الغار وهم على رؤوسنا، فقلت: يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. فقال: ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما؟ متفق عليه. Gamu akan hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Duk wannan dogon sunan, sunan Abubakar ne. Abubakar As-Siddiq, wannan shine laƙabinsa. Duk duniya a musulunci ba wanda aka fara yi masa laƙabi irin wannan sai Abubakar, shi kaɗai ne. Ba a taɓa yin wani Abubakar kafin Abubakar ba, ba a taɓa yi ba. Shine awwal man luqiba bidhalika fil Islam, shine na farko da aka fara masa wannan ainihin wato laƙabi mai sunan alkunya Abubakar, alkunya kuma ya zama to laƙabi, galabatil kunyatu alaihi. To me yasa aka ce da shi Abubakar As-Siddiq, aka yi mai laƙabin As-Siddiq, mai gaskiya, mai gaskatawa? Saboda shi ne na farkon wanda ya fara gaskata annabi. Manzo Allah yana zuwa, Abubakar ya ce mun yi imani, mun yarda, ba wani dogon bincike, ya Rasulullah, mun yarda da kai kawai. To wannan yaddar shine aka sa masa As-Siddiq. Wasu suka ce a lokacin da annabi Isra'i da Mi'raji, a dare ɗaya, kun sani bayan isha'i, irin wannan lokaci bayan an yi isha'i, a gidan Ummu Hani, a gidan Ummu Hani, a wata riwaya aka ce a gindin ɗakin Ka'aba yayi yana kishingiɗe kurin, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya same shi ya ce Allah yana kiranka, ka zo mu tafi. Bai sallama da kowa ba, kurin ya tafi. Ya ɗora shi a wannan dabba mai gudu, buraka. Ita buraka an ce tana da nisan gani, saurinta shine iya ƙarshen abin da ta gani shine iya takunta guda ɗaya. Iya ƙarshen abin da ta gani, inda ta gani nan za ta jefa ƙafarta, inda ta sake gani nan za ta jefa ƙafarta. To shine kar ka yi mamaki an ce a dare ɗaya ta yi wannan tafiyar, ga tashi kuma sama. Aka goya shi da shi da Jibrilu suka tafi. To lokacin da aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji, aka je aka yi duk abin da aka yi, annabi ya dawo da washe gari yake yin bayani wa mutane, sai suka kaskashe biyu. Wasu suka ce kai kai kai, a dare ɗaya kai wannan tafiya, ka je Baitul Maqdis, ka je ka gana da annabawa, ka tsallaka saman nan ta ɗaya, ka tsallaka ka huda ta, ta biyu ka huda, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta suka ce kai, Allah kawai sai suka ridda. Munafukai daman su ba su yadda ba, kafirai daman ba su yadda. Abubakar shine mutum na farko da ya ce ya Rasulullahi, wallahi na yadda. Tun da ka ce mana kaje, to ku kaje ɗin. To wannan gaskata shi ɗin da ya cewa ya yi Isra'i da Mi'raji, har kun buɗe baki da ya ce ya yadda. To shi yasa aka ce da shi As-Siddiq. A wata riwaya aka ce yana wani gidansa, gidan wata matarsa a wata unguwa Sulha. Annabi ya zo yake ba da labari. Aka je aka ce ka ji mutumin naka yau, ka ji abin da ya zo ya kawo mana kuma sabo. Sai ya ce in ya faɗa ni na yadda. In ji wa? Abubakar. To ka ji shi yasa aka ce da shi As-Siddiq. To ana ce da shi Atiq. Shi yasa zaka ji ana cewa duk mai suna Abubakar zaka ji ana cewa Atiqu Abubakar. Atiqu Abubakar. Duk da Hausa muna cewa Atiku, amma Atiqu ne daga ataka ne, ‘yantawa, a ‘yanta mutum. To ana ce da shi Atiq daga al'ataqa. Al'ataqa wato a ‘yanta mutum, a kuɓutar da shi daga wuta.
To me yasa shi ma aka sa mai wannan Atiku Abubakar? Me dalilin duk wani Abubakar ake ce da shi Atiku? Shi sai na Abubakar, wato abin da ya faru, ita mahaifiyarsa kafin shi duk wanda ta haifa mutuwa yake yi. La ya ishu laha walad, duk wanda ta haifa sai ya mutu. Yayin da ta haifi Sayyidina Abubakar, sai ta ɗauko shi yana jariri, sai ta kawo shi ɗakin Ka'aba, tunda suna gindin abin malam, ta kawo shi, sai ta ce Allahumma hada atiquka, hada atiquka, ya Ubangiji mai da wannan ɗa ya zama ‘yantacce. To daga nan ake ce da shi Atiku, shine ake ce kowane Abubakar Atiku Abubakar. Kun gane alaƙar? Ba wai sunan mutum ɗaya ba ne Atiku Abubakar ɗin, duk wani Abubakar sunansa Atiku, kawai jefarwa ake ba a faɗa. An gane wannan? Ko kuma Allah ya ‘yanta shi ma daga wuta, ai da mu Abubakar bai zai shiga wuta ba insha Allah. To kaga tunda Allah ya ‘yanta shi daga wuta, ai Atiku ne. Kamar yadda ya zo hadisin na Aisha a riwayar Tirmidhi, manzo Allah ya ce Abubakarin fil janna wa Umarun fil janna wa Usmanu fil janna wa Aliyun fil janna wa Talhatu fil janna wa Zubair fil janna wa fil janna wa fil janna. Sai da ya jero mutum 10, shine al-asharatul mubashirin bil janna, hadisin Tirmidhi. Sa'adun, Sa'idun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddaw. To tunda Abubakar Allah annabi ya ce da shi shi dan aljanna ne tun yana raye, to shi ne ake ce da shi Atiku. Sunan Abubakar na haƙiƙa, wato sunan mu iri ɗaya da shi, Abdullahi Usman. Allah ya dacar da ni nema na samu wannan suna Abdullahi ibn Usman. Ƙwarai. To amma shi alkunyarsa da laƙabinsa shine ya shafe sunansa. Yanzu wani in za ka kashe shi ya faɗi me original sunan Abubakar bai zai iya faɗa ba. Kawai Abubakar Siddiq kawai. Ko manzon Allah ma Abubakar yake ce masa. Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq ko Atiq. Amma asalin sunansa Abdullahi ibn Usman ibn Abi Quhafa shine ainihin sunan Abubakar. Babansa, baban babansa shine Ibn Amir ibn Amr, shi kuma Ibn Ka'ab, shi kuma Ibn Sa'ad, shi kuma Ibn Taym ibn Murra. Wannan kakansa ɗin nan na Murra, daga nan ne Abubakar dangantakarsa ta haɗu da Annabi. Daga yau in ka gana maka ci Abubakar dangin Annabi ne ta jini ma. Sun haɗu ne a wajen kakan Annabi mai suna Murratu. Wannan Murra ɗin kaka ne daga cikin kakannin Annabi, kuma kaka ne daga cikin kakannin Sayyidina Abubakar. Allahu Akbar. Ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Taimi. Allah ya yarda da shi. Sai malin ya ce wa huwa, shi Abubakar, wa abuhu, da baban Abubakar Usman ibn Abi Quhafa din kenan, shine baban shi, wa ummuhu, da mahaifiyarsa ita ce Ummul Khair Salma bintu Sakhar at-Taimiyya bintu Am Abihi kenan. Da shi ɗaya, da babansa biyu, da mahaifiyarsa uku, dukkansu sahabbai ne gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aka ce duk cikin sahabban Annabi gaba ɗaya babu wanda ya taɓa samun wannan falala kafin Abubakar. Shi kaɗai ne aka samu babansa da mamansa, sannan ‘ya'yansa ga baki ɗaya duk musulmi. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ne. Haka baban Abubakar musulmi ne, mahaifiyarsa ma musulma ne, sunanta Ummul Khair. Shine duk wanda ka ji an sa mata Ummul Khair, To sunan mahaifiyar Abubakar ne Ummul Khair. Salma, ba Salama ba, Salma sunanta kenan, bintu Sakhar at-Taymiyya. Allah ya yarda da su duka. Shi Abubakar ya musulunta ne lokacin da manzon Allah ya kira shi. Manzon Allah ya kwadaitar da shi ya ce ka zo ka yi imani. Ko birki bai yi ba, ko shakka bai yi ba, shi ma musulunta fa yi. Ku gane wannan. Da annabi ya kira shi kawai ya ce na yadda, bai yi shakka ba. Wasu in an kira su ce za mu yi shawara, za mu ɗan duba mu gani, amma shi sam lam yatala'sam wa lam yataraddad, ko motsawa bai ba, kawai ya ce ya yadda. A cikin maza manya, ‘ya'ya ba bayi ba, balagaggu, Abubakar duk duniya shine na farkon musulunta ya imani da annabi. Kai wannan bawan Allah. To amma ya riga babansa musulunta. Baban Abubakar bai musulunta a tare da Abubakar ba. Baban Abubakar ya musulunta ne a Fathu Makka. A ina? A Fathu Makka. Sai da aka zo Fathu Makka sai ya musulunta. Ya ishe ka falalar wannan dattijo bawan Allah sai na Abubakar. Wanda Allah ce inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Mutumin da yafi kowa cancantan ya mun gori in zai mun gori, ko kuma wanda Allah ya mun ni'ima da shi a abokantakan da na yi da shi, babu irin ya Abubakar a cikin dukiyarsa da ransa. Walau kuntu muttakhidan khalilan ghaira rabbi lattakhadhtu Abubakar. Da zan riƙe wani badadi masoyi ke babben soyayya da zan bashi soyayya ta da ƙaunata ke babbiya, da ba dan na yi wannan alƙawari da Ubangiji na ba. Saboda shi annabi ya ce ya ɗebe gaba ɗaya ƙaunarsa da soyayyarsa gaba ɗaya ya bawa Allah. To tunda ya bawa Allah kuma ba zai kawo wani ya musharaka ba. Yace da ba dan na riƙe Allah shine khalilina ba, da Abubakar shi zan riƙa shine khalilina. Walakin ukhuwatul Islam, amma dan uwana ne a musulunci. Hadisin Bukhari, hadisi ingantacce. Wani ya ce idza tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka Aba Bakrin bima fa'ala khayr albariyati atqaha wa afdalaha ba'da an-nabi wa aulaha bima hamala والثانية التالية المحمود مشهده وأول الناس منهم صدق الرسل. أبو بكر كان mutum ne amintacce, aboki amini, siƙa. Abubakar ya aikata dukkan alkhairi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zo ya ce a taimaka fi sabilillah. Ya tafi kawai sai je tattaro duk abin da ya mallaka a matsayinsa wanda shi kuma abin mamaki malam, dubu wannan falala, shi fi kowa kuɗi kuma. Ka gane karatu? Duk cikin sahabbai ba wanda ya kai shi arziki da dukiya. A lokacinsa shi fi kowa kuɗi. Me sana'arsa? Kasuwa yake zuwa, tsumma yake sayarwa, tsumma dai, yadi, sutura, ita ce aikin Abubakar. Sai kiwo, sai noma. Ya tattaro duk abin da ya mallaka duk duka gaba ɗaya. Ya yi ta lissafi, wanda ba za su iya zuwa gurin annabi bai ta rubuta na lissafi. Annabi ya ce wai kai kam me ka bar wa iyalinka? Ya ce hawa ya Rasulullah, na bar musu Allah da manzan Allah. Annabi daga nan ya ce ya yaba masa, ya karɓa. Can sai ga Sayyidina Umar ya zo, ya ɗebo rabin dukiyarsa, shi kuma ya raba gida biyu, ya taho da rabi da na lissafi duka, yana ganin ba wanda ya fi shi. Ya zo ya fara lissafi, Aka ce kaifa, me ka bar wa iyalinka? Sai ce na bar musu taraktu lahu mislahu, na bar musu irin wannan wanda na baka ya annabi, irinsa na bar musu daidai wa daida. Aka karɓa, aka yi godiya, aka ce amma Abubakar ya riga ka. Ya ce eh. Ya ce to daga yau na daina jayayya da wannan mutumin. Ya nuna Abubakar, ya ce ya fi ƙarfi na. Duk abin da ya mallaka ya ɗauka ya bayar. Ya ce ba zan iya ja da shi ba, na haƙura, na sallama. Mutum ne dogo, dattijo, mai kunya, mai kamala, ga haƙuri malam, ga haƙuri. Idan Abubakar yana wuri, kamar yadda ka san annabi yana wuri alaihi salatu wassalam, baya yawan magana, baya yawan yi. Ga dattaku, ga zurfin tunani, kuma kwarjini a wurinsa malam, yana zuwa sahabbai suke gyara zama. Wani mutum ne malam da Allah ya bashi wani irin girma a cikin sahabbai tun annabi yana raye malam, Allah ya bashi girman na malam, ba kuɗi ya sa ba. In dai ya zo wuri to za ga an kimtsa, an nutsu. Sai a ce ga abokin ba, ga babban abokin annabi. Ko ku ji ba ne? Ga babban abokin annabi, ga babban sahibin annabi. In an tambaye ka waye number one ɗin manzon Allah a duniya, number one ɗinsa Abubakar ne. Lokacin da manzon Allah ya yi wafati ya rasu, aka shiga rudu, aka shiga damuwa. Wasu suka ce ba su yadda annabi ya rasu ba sam. Aka kasa zama, wani ya fita, wani ya dawo, aka yi ta yawo a gari, mutane suka rude. Anas ɗan Malik ya ce Madina kawai sai ta yi duhu. Ya ce ina tunawa ana gaya mana lokacin da annabi ya zo Madina ta yi haske, amma ranar da aka ce annabi ya rasu a wannan Litinin ɗin garin duhu ya yi. A wannan safiyar aka rasa abin da yake daɗi. Malam gaba ɗaya sahabbai kowa ya zo masallaci kawai ya zo ya zauna kawai, ba lokacin sallah ba, kullum suka zauna suka yi tagumi, aka cika a masallaci, kuma aka kasa samun wa zai magana. Annabi dai yana gida yana kwance, an lulluɓe shi gawa kawai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umar da ya zo kurin da yake ya shiga rudu, ya shiga damuwa, sai ya zare takwabi, sai ya hau mumbari. Wallahi malam iya gaskiyarsa ya faɗa. Ya ce duk wanda ya sake buɗe baki a gurin nan ya ce Muhammad ya rasu, sai na sare wuyansa. Kar wanda ya ƙara cewa annabi ya rasu. Ya ce za baka zai bace Musa, ya tafi ne kamar yadda Annabi Musa ya tafi. Ba ya je ya gana da abin nan ɗinsa mutanen, ya gana da Allah bar mutanensa kwana 40 ba. Ya ce irin wannan ce ba, ya tafi ne zai gana zai dawo. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Yace irin wannan ne, kar wanda ya sake cewa Muhammad ya rasu. Umar yana huɗu bayan kan bari, sai ga Abubakar ya shigo masallaci. Yana zuwa bai wa kowa magana ba, bari ku ga dattaku. Da tsallaka sai ya shiga ɗakin annabi, ɗakin Nana Aisha, dan a ɗakin Nana Aisha ya rasu. Malam ka duba wata falala, babban abokinsa Abubakar, kuma a ɗakin ‘yar Abubakar ya rasu. Wai sai wani yanzu ya zo ya zagi Abubakar, ka zuba mai ido kuma ka saurare shi. Wai sai wani ya ce ma wai Abubakar wai ba mutumin kirki ba ne. To in Abubakar ya zama mutumin banza, to waye mutumin kirki a duniya? Kuma sai wani ya zo ya zagi na Aisha, kuma kana musulmi kana sauraron sa, ai bai albarka ba. Ai wannan tsohuwarsa bata ci zaman haihuwarsa ba, ta yi asarar naƙuda. Wanda zai zagi na Aisha zagi Abubakar. Nana Aisha ta ce mata baina aqinati wa zaqinati. Kaga haka yanda uwa take ɗaukan jariri ta rungume shi haka, wallahi a haka annabi ya rasu a hannun na Aisha. Ta ce tsakanin kirjinta da haɓarta. Abu na ƙarshe kuma da ya shiga bakin manzon Allah miyau ɗin na Aisha ne. Kullum ya je tarar da manzon Allah a kwance musajjan, an lulluɓe shi.
Yana zuwa sai ya ɗage mayafin haka, ya kalli Annabi, ya tabbatar manzo Allah bai da rai. Sai hawaye ya zo masa, sai ya sumbance shi a nan tsakanin goshinsa da hancinsa nan, ya ce tufta hayyan wa maitan ya Rasulallah, ƙanshi kake kana raye, ƙanshi kake bayan ka bar duniya, ka ji daɗi a raye, ka ji daɗi a mace ma. Ya ce la yajma'u Allahu laka mautatain, Allah bai zai haɗa maka mutuwa guda biyu ba, mutuwa ƙwaya ɗaya ce kuma ka yi ta ya Rasulallah, an gama yi. Ya dawo da mayafi ya lulluɓe shi, bai yi wa mata magana ba, bai yi wa kowa magana ba, sai ya dawo masallaci. Yana zuwa ya ga Sayyidina Umar yana ta ɗumi, yana ta wuta akan mumbari. Yana ɗaya abokan ya ce ya Umar, ya kalle shi. Umar ya kalle shi, ijlis. Malam duba dattaku, babu yanda za a yi ai tafiya ba dattijo ba, bai zai yi ba. Dole ne in za mu tafi dole da babba a cikinmu, kuma babban nan ko da ba babanka ba ne, dole akwai wanda za a ba su girma, dole ne. Wannan tafiya da ake an raina kowa, ba a yadda da matsayin kowa ba, kowa bai isa ba, wannan tafiyar banza ce, shirme ne. Ya ce ijlis, zauna. Wallahi Malam Umar sai ya sauka, sai ya dale mumbar, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ku nutsu. Man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda yake yi wa Allah bauta, ina shaida masa cewa Allah rayayye ne, Allah baya mutuwa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kaji jumla ɗaya? Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda yake yi wa Muhammadu bauta, to ina shaida muku yau dai kan Muhammadu ya rasu. In shi kake yi wa bauta, to kenan bautar ka ta ƙare. In ku Allah kake bautawa, to Allah yana nan a raye, za a ci gaba da bautawa Allah ko da Muhammadu baya nan. Wannan ita ce aƙidar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya gina Sayyidina Abubakar kanta. Kullum sai karanta musu ayoyin nan. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ai Muhammadu bai kasance ba face manzo ne, wasu manzannin sun wuce kafin shi. Ai an yi wasu manzannin, ina Musa, ina Haruna, ina Dawuda, ina Sulaimana, ina Alyasau, ina Ayyuba, ina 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 waɗannan annabawa da Allah ya ba da labari, Zakariya wa Isa wa Yahaya wa Ilyas, kullum min as-salihina, wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunus wa Luta, wa kullan faddalna 'ala al-alamin, wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Ina suke? Qad khalat, sun tafi. Afa in mata, yanzu idan annabi ya rasu, aw qutil, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya kan kafirci, ku koma kan digadiganku, ku manta da da'awar da annabi ya muku. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda i juya baya ya koma kafirci saboda manzo Allah ya bar duniya, ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin, da sannu Allah zai sa kaiya ga masu gode masa. Kurin sai sauko. Umar ya ce sai na saki abin da ke hannuna. Ya ce sai na ji kamar ban taɓa jin ayan nan ba sai a ranar ta sauka. Ya ce sai Abubakar ya dawo da ni hayyacina. Kawai malam ka san me ya faru? Duk masallacin da garin kawai sai kowa, kowane sabi. Wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Malam suna taiwa kansu ta'aziyya da karanta wannan aya. Wannan in ya haɗu da wannan sai ya gaya masa wannan, wannan in ya haɗu da wannan sai ya gaya masa wannan. Haka aka yi ta zurubtu ana karanta wannan aya ɗin.
To sai me biyo baya? To yanzu ya tabbata annabi ya rasu. To za a masa wanka ko ba za a masa wanka ba? A za a yi masa wanka. To suwa za su yi masa wanka? Sai aka nemi su Aliyu, su Fadl da Kusam, ‘ya'yan Abbas. Ku ne dangi na kusa, ku zo ku yi mai wanka. To da aka zo wankan annabin shi ma aka yi ta rikici. A kwaɓe shi ko kar a kwaɓe shi? Ya ce, kai, mu kwaɓe kayan annabi? Kai, ba za mu kwaɓe ba. Kullum sai aka ji kira ta bayan gida. La tujarridu Rasulallah, kar ku kwaɓe annabi, kar ku kwaɓe shi. Waqtiluhu fi sawbai, ku yi masa wanka a cikin kayansa. Ku yi masa wanka da kayansa. Sai aka wanke shi da kayansa. Sai aka zo batun kabari. Wani irin kabari za a yi mai? Kabari kala biyu ne. Akwai shakku. Shakku shine irin wanda muke yi, kamar faɗin teburin nan za a tona rami. In ya ɗan yi zurfi kaɗan, sai kuma a yanki ya a ciki, siririya, iya faɗin mutum, iya kaifin mutum a tsakiya, sai a yi wannan shine shakku. In an zira mutum yana kallon alƙibla, sai a shimfiɗa itace, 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 itace har ƙarshe, ko a sa tukunya, ko a sa ganye, ko a sa duk abin da za a sa, ko katako ko mai sauransu. To akwai lahadu. Shi kuma lahadu kamar wannan ne teburin, sai a tona shi ya yi tsawo kamar ya yi zurfi sosai iya yanda ake so. To sai an je ƙarshensa ƙasa ta alƙiblarsa ta nan kenan, sai a fafake ƙasan, amma ya shiga ya kalli alƙibla. Cikin alƙiblar za a fafaka. To idan an ɗauko mamaci sai a zira shi, in an zira sai a tura shi ta baya, sai ya shiga fuskarsa sai ta haɗu da ina, ta haɗu da bangon gabar ɗin. In ka leƙa ramin ba za ka hango shi ba. To a gadon bayansa haka sai a jera bulo, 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 bulo. Ka ji ɗaya? To sai a ɗan ɗaga step ɗaya haka, sai a daɗa sassaƙin ƙasan, sai a daɗa tonawa ta ɓangaren gabar, sai kuma duk ya shiga, sai a ɗauko wani mamacin sai a sa shi. Wani a ƙasa, wani a sama, sai wani kuma du, sai wani kuma. Idan an gama jerawa, to sai kuma a tura ƙasa gaba ɗaya sai ta rufe pap. To wannan shine lahadu. To a Madina masu tonon kabari mutum biyu ne. Akwai wanda shi ga wanda ya iya shakku, akwai wanda shi ga wanda ya iya lahadu. Sai aka ce to yanzu wanne za a yi wa annabi? Eh, shi lahadu, wannan lahadu mai zurfi da na gaya muku ana kamar ana zura kamar durowa dai za ka sa ka jawo kawai haka. To sai ƙasa mai ƙarfi wanda tana iya riƙewa, ƙasa mai ƙarfi, ƙasa mai laushi ta yashi ita ce ake mata irin namu. Shi yasa duk kuke ga ƙasar mu a nan kabarin da ake shakku ne ba lahadu ba, saboda ƙasar ba ta da ƙarfi. Malam aka rasa ya za a yi. Kawai sai wani ya ce a aika musu duka gaba ɗaya a ce su zo. Duk wanda ya fara zuwa to shine Allah ya zaɓa annabi. Aka aika musu at the same time, kawai sai mai kabarin lahadu sai ya zo, sai aka ce to tona masa. Mai shakku ya zo daga baya aka ce a taimaka masa. Don haka shi annabi an binne shi ne a kabari irin na me? Na lahadu, ba na shakku ba. Amma dai duk ya halatta, ya inganta. To an kafin binne shi, to sai sallah. To ya za a yi sallah? Haɗa shi za a kawo shi ajiye shi, a yi masa sallah. Jama'a ta yawa, ta yawa. Yaya za a yi? To aka ruɗe ba. Kawai sai aka ce kun ga kowaɗanne ƙabila, kowace al'umma, kowane gari, kowane ƙauye, kawai su zo su shiga su yi masa addu'arsa, su yi masa sallarsa, su fita. Da haka wannan jama'a sai su zo mutum 300, mutum 1000, sai su taho, sai ɗayansu ya wuce, sai su yi ta addu'a, ai sallah, ai addu'a, ai addu'a. In sun gama, waɗancan jama'a su ma in sun zo, ai ta yi haka aka yi ta zuwa daban, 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 daban. Wannan in ya ga dama ya zo shi kaɗai ya masa sallah, ya masa addu'a shi kaɗai. Ka annabi ya ga gata. Haka aka yi masa. To mahallin shahid malam, wannan bawan Allah da cijin Sayyidina Abubakar Lokacin da musulmi suka shiga cikin ruɗu da damuwa, bayan labarin yana da tsawo, kissa tana da tsawo, ba lokaci. Bayan an binne kuma wani kes ya fara sake zuwa, yaya za a yi, waye shugaba? Malam, sai aka fara kus kus kus. Yan Madina sai suka fara kus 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 kus, a cikin mu za a fidda shugaba wanda zai gaji annabi. Yan Makka ma suka koma gefe, kus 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 kus, a cikin mu za a samu shugaba. Kai ya so ya rabu, abu ya rikice malam, aka rasa, kowa ya ce a cikinsu za a samu. Kaga shugabanci ko? To shi ma wannan in taƙaice muku tarihi, abinda ya kashe wannan fitina Abubakar ne, shine kat ya kar fitina. To tarihinsa yana da yawa kuma falalarsa ba za ta ƙare ba. Yace nazartu ila aqdamil mushrikina. Wannan ma duk falalar ce. Lokacin da manzo Allah ya zo zai hijira daga Makka zuwa Madina, bai zaɓi kowa ba, bai kira kowa ba, bai nemi taimakon kowa ba, da wanda ya shawara da sai na Abubakar. Abubakar tun da annabi ya gaya masa za su hijira, wallahi ya je ya samu manya-manyan ababen hawa lafiyayyu, ya tirke a bayan gidansa yana ciyar da su lokaci mai tsawo ba, tun fa kafin a hijirar. Ya ce kar a taɓa waɗannan, wannan ababen hawa nawa ne da na annabi da za mu yi hijira mu tafi Madina. Ya turka su suka ci abinci suka ƙoshi. Duba ƙaunar annabi ma. Lokacin da aka zo za a tafi da tsakar rana, manzo Allah ya ce Abubakar za mu tafi. Abubakar ya ce mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi ya Rasulallah. Ya fidda wani abun hawa. Kisar ita ma mai tsawo, ya aka yi suka bar garin Makka za a yi hijira ɗin nan, yaya aka yi labarin, sai da aka ɓuya, aka ɓadda sau, aka tafi guri kaza, aka sulale, aka sullube, aka canja hanya, aka yi kaza, suka je suka haɗe suka tafi. To da shi da Abubakar suka tafi malam. Jama'a, ina muku wannan bayani ne don kusan darajar wannan mutumin, kusan matsayinsa, kuma kusan cewa duk wani wanda yake da aƙida yake zagin Abubakar, wannan bai yi albarka ba kuma bai ci sa'a zuwa duniya ba, kuma addininsa na ɓata ne. Ba yadda za a yi wannan bawan Allah da Allah ya masa wannan falala ya haɗa shi da annabi wai ya zama mutumin banza. Ba wai ma mutumin banza ba, wai ka ce kafiri ne wai. Kai, ai bai bai zancen bai daɗi ba. Malam, suka kama hanya suka tafi. Ya ba wa annabi abar hawa. Manzo Allah ya ce wannan fa, ya ce ai tuntunin na tanade su, ai da ni da kai za mu hau. Malam, da aka zo ana tafiya, ya ce kai, mu da aka tabo ana neman mu, ya ce yo ina ni ina bacci, ina ni ina kaza. Wallahi yana tafiya, suna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa annabi a gaba, sai ce kai, idan kuma wani ya je ya harbo abin harbi ya harbi ƙirjin annabi ba, ya ce barin dawo gabansa, sai ya dawo gaba, yana gaban annabi, annabi yana baya, yana baya. Ce kai, to in kuma wani kawo annabi farmaki a ɓangaren damansa ba, sai ya ce sai in dawo dama. Muna tafiya yana dubawa, yana lallekawa, yana duddubawa. Duba nisan tsakanin Makka da Madina ko a mota ne. Ya ce can sai in tuno karfa kuma a tazakkaru talab, kar a kawo masa farmaki ta ɓangaren hagun ɗinsa. Ya ce sai in dawo hagun, ni kaɗai ne ta dawarawa, yana da wurura kamar gori. Ya ce can sai in tuno to in kuma an kawo mai farmaki ta baya fa kafin na farga, ya ce sai in koma baya. Ya tsaya a nan, in an yi tafiya ya dawo gaba, in an yi tafiya ya dawo hagu, in an yi tafiya ya dawo baya. Wallahi haka suke ta kewaya. Duk inda suka je aka yi tafiya, in aka zo ana neman inuwa, shi sai ya tsaya a rana, sai ya ce annabi shiga inuwa. Shi Abubakar ya ce manzo Allah shiga inuwa. Annabi yayi yayi da shi, sha shiga inuwa. Komai annabi baya yi, Abubakar yake masa. Kar ku manta, yayi farkon imani da shi. Kaji na ɗaya, ya zama abokin annabi na kusa, duk inda annabi zai je yana tare da Abubakar. Manzon Allah ne da kan sai ya faɗa, dakhaltu ana wa Abi Bakr wa Umar, na shiga ni da Abubakar da Umar. Kharajtu ana wa Abi Bakr wa Umar, na fito ni da Abubakar da Umar. Duk inda zai shi yana tare da mutanen nan, ko dai gan shi da Abubakar ko gan shi da Umar.
Bacci kawai ke raba su. Ka ji wannan? Sannan ya zo ya ɗauki ‘yarsa ya ba annabi. Ƙarewa. Shi kuma manzon Allah a mafarki Allah ya nuna masa wannan zaɓin, ƙaunar ta kai ƙauna. Kurin sai gashi an nuna masa ita a cikin zanin goyo. Aisha da kake ganin ta, auren da annabi ya mata ba na wasa ba ne, daga sama ne. Tun tana zanin goyo aka nuna masa ita. Aka ce ai wannan yar gidan Abubakar. Shi yasa tun tana karama aka yi auren. Shekara 6 aka daura auren ta. Shekara 6, ka tuno yarinya shekara 6 aka daura auren ta annabi, ta tare gidan manzon Allah shekara 9. Ka tuna yaro dan shekara 9. Shine annabi yake cewa Aisha, ya ce ke fa Allah ne ya turo mala'ika ya nuna miki. To yanzu sai wani ya zo yana challenging wannan auren? Yana sukan wannan saboda mutane ba su da ilimi, ba sa karatu, ko suna da son zuciya. To ka duba, ya ba shi yarsa. Sannan da aka zo a yi hijira, ya ce da shi za a yi, ya yadda ya ɗauki duk hadari. Sannan da ya zo neman taimako, ya ɗebi duk dukiyarsa gaba ɗaya ba shi. To kai ba wannan ba, malam, da aka zo hijiran nan, abokanan gaba ne suka sa kuɗi, maƙudan kuɗi, cewa duk wanda ya kamo manzon Allah ya kawo shi, yana da raƙumi barkace kaza, dinare kaza, kuɗi kaza, ya kawo shi ko da ransa ko a mace. Malam, tafiya ta gagara, dole sai an je an shiga kogo an ɓuya. Ku duba wani tactics na tafiya. Idan kana tafiya malam, idan wani yana bin ka, to kar ka tafi sambet. In ka tafi, ka canja hanya, na ɗaya kenan. Sannan kuma in ana tunanin za ka isa garin nan kwana 2 ne ko kwana 1, to ɓadda hanya ka je kai kwana 2 a wani wuri, sai an je can ana jiran ka an shirya, sai a gaba ka zo ba. Wannan yana nan a cikin tarihi a rubuce. Da haka kawai sai suka ce me, bari su tsaya a kogo kawai. Suka makale a kogo a Garsau. Kafiran nan suka zo neman su, sun bibbiyo hanya, sun bibbiyo hanya, sai kafa ta bata a daidai gindin kogon, kafa ta ɓace. Annabi ya shiga kogo, Abubakar shiga kogo na dutse, malam, sai su ma suka shiga kogon. Ashe su da Abubakar da manzon Allah suna ƙasan kogon, su kuma kafiran sai suka hau ta sama. Allah ya batar da ganin su, mai kun su bi hanyar ƙasa sai suka bi sama, suna ta nema. Abubakar yana ɗaga kansa sai ya ga kafafun kafiran nan suke neman su da makamansu suna yawo a sama. Kawai sai ya tsorata, sai ce ya Rasulallah, ga su nan. Ya ce da ɗayansu shine a hadisin, nazartu ila aqdamil mushrikina wa nahnu fil ghari, naga diga-digan mushrikai lokacin da muka yi hijira suna neman inda annabi yake, mu muna cikin wannan, wato wannan kogo na dutse. Shine Allah ce idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Yace ya Rasulullah, ga diga-digan su na gansu. Ya tsorita. Annabi ya ce kai Abubakar, ma baluka bisnaini Allahu salisuhuma, me ya dame ka, me ya tada maka, daga maka hankali, mutane biyun da Allah ne na ukun su, mu biyu ne a nan amma Allah shine na ukun mu. La tahzan, karka damu, karka shiga bakin ciki, kada ranka ya baci, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Allah ya ce fa anzalallahu sakinatahu, Allah ya saukar da nutsuwarsa a kansu. Abu na shida a cikin falalar Abubakar shine kadai Allah ya ce shi abokin annabi ne. Iz yaqulu li sahibihi, Allah ya ce wa abokinsa, Allah ya ce annabi ya ce wa abokinsa la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Shine wanda Allah ya ce ya saukan mai da nutsuwa, wanda Allah ya ce ya saukan masa da nutsuwa tare da annabi. Ya zaka wanke wannan aya, zaka warware ta? Wai kana ganewa kuwa?
Haka suka kama hanya suna isa Madina, da Yahudawa da Musulmi da wane ne, kowa ma sa ido yake ga wai ina Muhammadin nan. Musulmi kullum sai sun fita wajen gari tun daga asubahi sai rana ta kwalla, ba su ga annabi ba sai su dawo. Ba waya, ba waya, ba call, ba fax, ba komai. Suna lekowa ne can su hau kan dutse su lalleko. In rana ce can suka ga su ce kai, ba zai samu zuwa ba, su koma gida. Wata rana sun fito kawai sai suka hango, suka ce ga su can. To ashe manzon Allah kafin ya zo sai da ya tsaya a Quba. Shine dalilin gina masallacin Quba shi kuma a Madina. Shine masallacin da Annabi ya fara zuwa kafin ya shigo Madina. Anan yayi transit, ya dan sauka, ya dan yi 'yan kwanaki, aka yi sallah ranar Juma'a, ya dan ƙara gaba kaɗan, kana wuce Quba da ka gangaro akwai wani masjidin Juma'a, anan Annabi ya sallar Juma'a kafin ya ƙarasa masallacinsa. Malam, duka wannan zurubcin da Abubakar ake. Malam, da aka zo, waɗanda ba su ga annabi ba san shi ba, suka ga su gane wai waye annabin a ciki, Abubakar ɗin ne annabi ko dai a manzon Allah ne annabi? Abubakar sai ya ga ba su gane waye ba, kawai sai ya dabara, bari ku ga fikira, tunani malam. Kawai sai ya ɗauki mayafi, mayafi haka, sai yana yi wa annabi fita. Allahu akbar, Allahu akbar. Malam, dubo fikira. Shi ilimi, kana ji ko, ilimi akwai wanda Allah yake zuba mace shi ba sai ya karanta a littafi ba. Kawai tsaya ya ce to bari ya ga ya za a yi abu. Kawai sai kama ya masu, suka ce ah, gayi can, gayi can, ɗayan Abubakar ne shi kuma wancan shine manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Malam, wannan bawan Allah shi annabi, hatta waɗanda ba musulmi ba ma Allah Allah suke su gan shi kawai. Ka ji wannan? Duka wannan bata ƙare ba. Da aka zo yana makale da shi, yana tare da shi, da shi aka gina masallaci, da shi aka yi aiki, da shi aka yi da'awa, shi aka yi. Don haka ko tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malam zai yi, ko tafiya annabi zai yi, sai ce Abubakar kai mana sallah. In an tambaye ka wane ne annabi yake tsayawa ya yi sallah a kujerar annabi a rayuwar annabi, ko ya yi uzuri ko bai fito ba ko baya na Abubakar ne. Yanzu wannan har yanzu ba ku gane falalarsa ba. Idan uzuri ya zo baya nan sai ya ce a samu Abubakar. Wata wataran wata mata ta zo ta ce tana da uzuri kaza, ya ce je ki dawo. Sai ta ce idan na dawo baka nan fa? Ya ce in bana nan ki je ki samu Abubakar. Yanzu wannan ba yana nuna cewa in ya rasu halifa a bayansa shine wa ba? Shine Abubakar. Sulhu ya tafi zai je sulhu, ya daɗe bai dawo ba. Lokacin sallah aka yi ta jira, aka yi ta jira. Sahabbai suka zo suka, Abubakar yana can a zaune. Ka duba bawan Allah fa, bai ce shi zai zo ya limanci ba. Bilal shi ya tashi ya je ya same shi, ya ce ya Abubakar Siddiq, ya ce na, ya ce ka zo ka yi mana sallah. Sai ce in kuna so ba, in kuna so ba, ka duba fa, in kuna so sai in muku, in ba kwa so ku sa duk wanda za ku saka. Mutumin da shi yake yin limanci, wata rana yana sallah kawai sai ga annabi ya shigo. Wala sai sefin ba sai taka pap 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 pap. Annabi yana ta nunawa ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Yanzu wannan bai nuna annabi ya yadda da sallarsa ba, ya yadda da addininsa ba? To shine wanda annabi ma ya bi shi sallah. To kai kuma ka zo ka ce kafiri ne shi. Ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Me kake gani ma tazunnu da mutane guda biyu ya Ababakar, Allah shine na ukun su. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin yana nuna mana yaƙini, tawakkali da kuma falalan wannan dattijo bawan Allah sai na Abubakar. Lokaci ya ƙure ba mu gama ba, amma sai a yi haƙuri da abin da aka samu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.